Gafalar mazaje akan matayensu, gafalar iyaye akan 'ya'yayensu, kamar yadda gafalar yayye akan ƙannansu tana ɗaya daga cikin manya-manyan sababban lalacewar wannan al'ummar, musamman mata da yara masu tasowa. Allah ya riga ya ɗora nauyin amanar miji mata akan miji, kamar da ɗora amanar ɗa akan uba, kamar yadda ɗora amanar 'yan uwa akan yayyensu, musamman a lokacin da iyayen waɗannan 'yan uwan nasu ba sa raye. Tarbiyya ita ce amana mafi girma wacce mutum zai sauke daga cikin amanoni wacce Allah ya ɗora a kansa game da matarsa, 'ya'yansa ko 'yan uwansa. Kasancewar duk wata kulawa da zaka ba matarka ko 'ya'yanka na ci da sha da sutura zai gina gangar jikinsu ne kaɗai su ci su bulbul. Wataƙila idan baka ba su tarbiyya ba, hakan zai zama wani makami ko wani sinadari da za su yi amfani da shi wajen faɗawa wutar jahannama. Amma kuma idan ka ba su tarbiyya, ka haɗa tsakanin ciyar da su da shayar da su da tufatar da su, to hakan zai taimaka musu wajen bin Allah Subhanahu wa ta'ala. Sai dai kash, wasu daga cikin mutane ba su ɗauki janibin tarbiyya ta addini ko dattako da nagarta ta ɗan adam da muhimmanci ba. Gani suke kawai tunda sun ba matansu da yayansu abinci sun ci sun yi bulbul, kuma sun ba su kuɗi su sai kaya, ba su damu ba kayan su zama kowane iri ne, to su fa kawai sun tsira, ba su da wata matsala. Hakan ce ta sa muna ji muna gani ƴaƴayenmu mata suke aikata abubuwan da Allah yake tsine musu, manzon Allah yake tsine musu. Yaran mu maza ke tasowa ke fada cikin daba da shaye-shaye, duk ba mu damu ba. Damuwar da yawa daga cikin mu kawai shine su ga ƴaƴansu ko matansu a cikin yunwa. Ai ko duk al'ummar da irin wannan shine hadafinta, kuma wannan ita ce ɗabi'arta, to duk bala'in da ya faɗa mata, duk irin addu'ar da za ta yi, Allah ba zai amsa mata ba. Domin akwai hadisi da ya zo daga manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku yi umarni da kyakkyawan aiki, ku hani da mummuna, ko kuma Allah ya sallada wasu azzalumai akan ku waɗanda ba za su ji tsoron Allah ba game da ku, ba za su tausaya muku ba, kuma ku yi ta addu'a Allah ba zai amsa muku. To a wannan yanayin da muke ciki a yanzu, an waye gari shigar batsa, shigar iskanci bata takaici kan 'yan mata ba, har da mata 'yan aure. Abin haushi, daga cikin mutane akwai wanda da hannunsa zai je kasuwa ya siyo wa matarsa kayan da suke siffanta tsiraicinta, yayin da wani matarsa za ta sanya hijabi zai ce ta cire, bata kyau, bata sa gyale. Duk wannan hanyoyi ne da za su tafiyar da mutane zuwa wutar jahannama. Allah yana cewa ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku kare kawunan ku da iyalanku daga wata gagarumar wuta mai hatsarin gaske, wa quduha an-nasu wal hijara, makamashinta mutane ne da duwar watsu. To amma duk da haka wasu gafalallu kangararru ba su damu da abin da ya shafi janibin tarbiyyar 'ya'yansu ba da matansu ba, sai su bar su wawai kamar wasu 'ya'yan dabbobi ba 'ya'yan mutane ba. Duba da irin hatsarin da matan aure suke ciki game da ɗinke-ɗinke a wannan zamanin, kasancewa da yawa daga cikinsu sun fada cikin fushin Allah Subhanahu wa ta'ala a harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ya musu albishir da wutar jahannama tun kafin su zo, wanda Allah ba zai taɓa kunyata shi ba ranar gobe alkiyama, ko da dukkan halittu za su haɗa akan saɓawa Allah cikin abin da manzon Allah ya ce duk wanda ya wannan abin dan wuta ne. To ko da dukkan halittu za su haɗa akan aikata wannan abin, Allah ba zai taɓa kunyata annabi ba, sai ya cusa waɗannan mutane na duniya gaba ɗaya a wuta. Yawma la yukhzillahu nabiyya wallazina amanu ma'ahu, ranar alkiyama, ranar da Allah ba zai taɓa kunyata annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙi taimaka musu, ya ƙi kuɓutar da su ba da waɗanda suka yi imani tare da su. Ko ina kai tsiraici ne baja-baja, ba ga budurwa ba, ba ga matar aure ba, ba ga yarinya ba, ba ga tsohuwa ba, an mai da tsiraici wani abin burga da tallatawa a wannan duniyar. A taƙaice dai, matan wannan al'ummar da yawa daga cikinsu sun koma daidai da irinsu akuya, kasancewar ita akuya dama da'iman ma tsirara take tafiya, saboda fitsarar akuya ita halitta ta ma gaba ɗaya a buɗe take. To haka wasu daga cikin matan wannan al'ummar suke mayar da kansu, kuma iyayensu da mazajensu suna ji suna gani. Hakan ce ta sa malam ya aika da wani saƙo, yana mai faɗakar da mazaje akan matayensu, iyaye akan 'ya'yayensu, akan su riƙa sa ido akan masu waye telolinsu, domin wani lokacin matsalar ba daga matan take ba, daga teloli ne. Duba da kasancewar su matan suna dogara ne da irin ɗinkin da waɗannan telolin suka fito musu da shi a matsayin ɗinkin zamani. Ko da ku a ce ya saba, matuƙar telolin sun ce shi ake yayi, to fa kawai su za su je su riƙa aikatawa, su 'yan yayi ne. Malam ya yi magana akan yadda telolin mata, ma'ana teloli maza waɗanda ke wa mata ɗinki, ke tane da wasu ɗakuna a cikin shagunan ɗinkinsu. Me ke faruwa a cikin waɗannan shagunan? Duka bari mu saurara daga bakin malam. Kuma idan mun ji wannan nasiha ta malam, Allah ya sa mu mai da hankali mu yi aiki da abin da malam ya ja mana kunne a kai.
Sai ka an tambaye ka wa yake ma matarka ɗinki, ɗinkin nan da ka gani ka wasa ta kace gaskiya ɗinkin nan ya miki kyau.
Gaskiya ɗinkin nan ya miki kyau, kin ga inda ya kama jikinki? Ka kuma tambaye ta garin yaya aka ɗinka har ya kama jikinta? Yawanci galibin telolin matan nan da kake kallo fa, in ka je shagunan su fa, za ka ga har da wani ɗaki a cikin menene, a cikin shagon. Ka taɓa tambayar kanka ɗakin nan na menene? Yanzu ba ga teloli maza ba, wa ka gani yana da wannan ɗakin a cikin shagon shi? Babu. Amma telolin mata suna nan da wannan ɗakunan a cikin shagunan su. Wai amfanin wannan ɗakin kawai, in ta zo ta karɓi ɗinkin, sai ta shiga cikin wannan ɗakin ta je ta gwada shi. To idan ta gwada shi, za ka ga ta fito tana ce mishi gaskiya ya kama ta, wannan wurin da suke mata ba. Za ta fito gaban shi ne fa, ta je ta gwada, za ta fito gaban shi ne tana nuna masa, tana cewa ka ga nan ya ɗan kama ni, ya kamata ka buɗa shi, ko kuma nan bai mun daidai ba, ya kamata ka yi. Wannan maganan ƙarya na faɗa ko gaskiya ne? Amma ya kamata mu dinga bincikan matan suwaye masu masu ɗinki. Matan nan namu da kake kallo fa, suna da tunanin cewa wai maza sun fi iya ɗinkin mata. Duk da akwai mata yan wasu masu ɗinki, amma sun yadda cewa wai maza sun fi mata iya ɗinkin mata. Amma ka je ka tambayi matarka, ka ce kin yadda cewa namiji ya fi mazaje a tarihin duniya, mazaje sun fi mata iya ɗinki, a iya girki? Za ta ce maka ba ta yarda da wannan ba in an zo maganin girki. Kuma tarihi ya nuna mazaje sun fi mata iya girki. Shi yasa za ka samu ka je ka ga sanatocin nan, ka je ka ga wayannan 'yan majalisun, za ka je ka ga maza ne suke musu girki ba mata ba. A gidajen da ake ba su, maza ne suke musu girki.
Za ka iya, kana jin turanci? A ina kake? Kace kai dan layin zomo ne, a ina kake ɗinkin?
Ba za ka magana ba?
A ina kake ɗinki? A ina kake ɗinkin? Eh? Daga ɗinki kuma sai ka koma kwartanci ko? Kai babban kwarto ne. Me ya kawo ka gida na ƙarfe 11 na dare?
Dan Allah Ofisa, dai laifi, dan Allah dan Annabi ka haƙuri Ofisa. Dan Allah.
Yanzu zan kirawo mutanenmu Operation Yaƙi su zo su same ka.
Kenan Ofisa, ba duk abin da kai, duk abin da kai.
su Yawwa.
Ba dan Allah Ofisa, dan Allah dan Annabi ka haƙuri Ofisa.
Me kake so a yi?
Dan Allah dan Annabi, dan Allah dan Annabi Ofisa, ni kamar haƙuri dan Allah na yi laifi.
Me kake so a yi? Me kake so a yi?
Na yi laifi. Dan Allah dan albarkacin azumin da kai Ofisa.
Gobe.
Kai haƙuri.
To, to.
Na yi ma laifi.
Shi na ce me kake so yanzu a yi?
Dan Allah Dan Allah dan Annabi.
Da kace in yi haƙuri. Eh, me kake so a yi?
Dan Allah dan Annabi kai haƙuri ka Dan Allah dan Annabi Ofisa, na yi ma laifi.
In ƙyale ka tafi kawai?
Dan Allah na yi haƙuri.
Shi na ce in ƙyale ka tafi kawai ko mene?
Eh, Allah Ofisa kai haƙuri.
Hmm?
Ofisa, dan Allah yana karatu, dan Allah kai haƙuri.
A ina kake karatu?
Eh, biyu.
Me kake karanta?
Computer science.
Computer. Ah, ka ce ma guru ne kai kan computer.
Ba su ne dan Allah dan Annabi Ofisa kai haƙuri.
Ah, wannan akwai computer. Hmm?
Ofisa, dan Muhammadu Rasulullahi.
Hakika malam ya faɗakar kuma ya ankarar da mu game da wani abu da ya shigewa da yawa daga cikin duhu ba su fahimci hatsarin da ke cikin abin ba. Ba ƙaramin tumasanci ne da rashin kishi ba, rashin kishin da manzon Allah ya ce wanda ya tsinci kansa da irin wannan sifar ba zai shiga aljanna ba. Mutum ya zama ya bar matarsa ta riƙa zuwa wajen wani gardi da sunan telanta ne, ko dai ya sa tef ya auna ta daga tsakanin kafaɗarta zuwa ƙugunta har zuwa ƙasan ƙafarta. Wanda ya aikata haka, to fa wannan mutumin ya cancanci waccan kalma da manzon Allah ya faɗa cewa at the youth ba zai shiga aljanna ba, ma'ana mutum mara kishi ba zai shiga aljanna ba. Wani lokacin za ka ga tsakanin telolin mata da matan ana samun yin waya tsakaninsu da juna. Wani lokacin a riƙa samun chatin ta yadda zai riƙa tuturo mata da samfurin waɗannan ɗinkuna da yake yi ta riƙa kalla. Wancan batu da malam ya ambata cewa sukan shiga wani ɗaki su gwada kaya, idan bai musu ba su fito su ce bai ba a gyara. Wani lokacin har telan da kansa zai kalli ƙugun mace ya ce aika waɗancan kayan za su yi miki da su kika ɗauka. Akwai wani da ya taɓa gaya min ya ga wata mace ta je wajen wani ɗan kasuwa tana cinikin kayayyaki na ciki, ma'ana rigar mama da ƙaramin wando na ciki na mace dress, inda take cewa ya bata lamba kaza, ya ɗauko mata, ta ce wannan ba zai mata ba. Sai ya lelleka ya kalli ƙugunta ya ce a wannan zai miki, ai na ga girman jikin naki, la haula wala quwwata illa billah. Ƙarshen abin kunya kenan da mutum zai yi ya bar matarsa ta je a irin wannan magana da ita. Da haka dole magidanta a kiyaye duk abin da ya shafi ɗinkin matarka da cinikin kayayyakinta za ta sa, ka ja mata kunne kar ta kuskura ta je wajen namiji ta siya. In har dole sai an buƙaci ciniki a wajen namiji, kai da kanka ka je, amma ka bar matarka Je wajen tela, ka bar matarka ta je wajen ɗan kasuwa tana cinikin dress ɗin da za ta saka da rigar mama, wannan abun kunya ne ka aikata, tur da kai. Kyautuwa kai da kanka ka san matarka lamba nawa take sawa, ka je ka siya mata, ko kuma ka tura ta gurin da mata ne suke siyarwa ta je ta siyo. Hakan ya fi mutunci, ya fi daraja. Muna roƙon Allah Subhanahu Wataala ya tsare mana tarbiyyar mu da addinin mu daga kaidin masu kaidi daga cikin Yahudu da Nasara, ya kare mu daga ruɗin shedanu waɗanda suke neman duniya cikin abin da zai fasatar da Allah Subhanahu Wataala. Ya Allah, ka shirya mana da zuriyar mu, ka sa mu wanye da duniya lafiya. Wa sallallahu baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.